Hausawa a Ghana.
Akwai Hausawa a Ghana can Hausawan garin.
Akwai Hausawa a Ghana.
Akwai Hausawa kusa, akwai Hausawa na nesa.
Akwai Hausawa a Ghana.
Babban maganar 'yan uwanmu ne Hausawan Ghana.
Akwai Hausawa a Ghana.
Akwai Akara, akwai kuma su duk na leƙa a Ghana.
Akwai Hausawa a Ghana.
Akwai manya a Ghana sannan yara a Ghana.
Akwai Hausawa a Ghana.
Akwai mata a Ghana sannan da maza a Ghana.
Akwai Hausawa a Ghana.
Suna da mutunci, suna da girmama bako a Ghana.
Akwai Hausawa a Ghana.
Suna da karamci, suna da mai san zancen su Ghana.
Akwai Hausawa a Ghana.
Mun leƙa mun iske matan da mazan na Ghana.
Akwai Hausawa a Ghana.
Suna da sarautu, suna da ma al'adu a Ghana.
Akwai Hausawa a Ghana.
Suna da sarautu, suna da ma al'adu a Ghana.
Akwai Hausawa a Ghana.
Akwai kasuwanci, akwai kuɗi Hausawa na Ghana.
Akwai Hausawa a Ghana.
Akwai ilimi, akwai sani Hausawan Ghana.
Akwai Hausawa a Ghana.
Suna addu'a, suna da baiwa jama'ar ta Ghana.
Akwai Hausawa a Ghana.
An kai mu wurin Chief Imam.
An kai mu wurin Chief Profesa Nuhu, mun sada zumuncin mu, ba mu yi da wasa ba.
Taka mai gudun bare waɗawi su, kai ne mai adon zare na ka ba su, shago mai bar da su da sunansu. Alhaji Muhammadu Kabir Kadir, sarki mai zubin daɓe, farin gwanki, rigar masu tumɓuke kabilanci. Ba za ma wuce ba sai na ɗau Salisu. Ka burge mu da su ma ai kai musu.
Ka iya ka huta. Sarkin samarin Ankara algaita, kowa ya ji ka iya ka huta. Salisu Mauda mai san al'umma.
Shi don mun boye gargajiyarmu. Shi yasa yau muna bidan mu fari muku, mun fito da shi fili, mu gaya ma kowa gargajiya duka kan mu yi wasa da shi, don babban abu ne. Shi yasa magana kuma muna gaishe da magajiyoyinmu duka da yan America, sannan abincinmu duka kuma mu yi kokari mu yi ta yi. Don Allah ka ku bar mu boye abincinmu, don abinci muna da su iri-iri.